والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Muna Juma'a 6 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 26 ga watan Mayu, watan biyar kenan a miladiya 2023. Cikin ɗan abin da muke dubawa a cikin waɗannan ɗayan littattafai guda biyu, ko dai littafin tarihin nan na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, littafin Nurul Yaqin, ko kuma wannan littafi da za mu tashi yau a cikinsa, littafin da ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasul. Karatun ya tafi dogon hutu saboda shigowar Ramadana da aka gabatar da kuma hidindimu da aka yi na majalisu na sallah da makamantansu. Shi ne tun sanda aka ɗan yi hutu tun watan Rajab da aka yi hutu. Don tun watan Rajab ne saboda a shiga na hidimatu da suka kuzo a ciki, kuma Ramadan ya zo ya gilma. Don inda muka kwana tun a ranar 19 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam ta wannan shekara. To yau za mu dora insha Allah, kuma abun ya zama mun kwana a cikin watan Allah, kuma za mu tashi a cikin watan Allah. Mun watan Rajab yana daga cikin watannin Allah masu alfarma, da kuma shi ma watan Zulhijja da Zulhijja da Al-Muharram suna cikin watannin Allah masu alfarma. Wannan littafi na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, muna cikin juz'i na biyu, kuma muna cikin Kitabu Siyami, littafin da yake magana akan azumi, hukunce-hukuncen azumi. Za mu tashi akan shafi na 51 a cikin wannan littafi. Shi ne mai littafin daman ya jeru su ne a bisa ka'idar wannan hadisi na manzan Allah, wanda mala'ika Jibrilu yake tambayar manzan Allah dangane da musulunci, dangane da imani, dangane da ihsani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa mala'ika Jibrilu amsa, amsar da take a ƙarshe manzo Allah ya ce wannan shine mala'ika Jibrilu ya zo ne saboda ya sanar da ku addinin. To malayin a cikin waɗannan hadisai ya yi wato kitabi akan maganar kalmar shahada, sannan ya yi magana a sallah, ya yi magana a zakka. To a yanzu muna cikin maganar azumi, nan gaba kuma za a shiga maganar haji. To wannan fasali dangane da masu bibiyan mu a duk inda suke, mun sun ɗauko sufuli na biyu kamar yadda muka yi magana a shafi na 51. Fasalun, fasali ne wanda zai magana fi asalin saumi, a cikin asalin azumi din, wa bayanihi, da kuma bayanin azumi din, ko wa bayanin wakati, da bayanin lokacin da ake azumi din. Shine abin da shi malam zai magana cewa amma asalin azumi, a buɗe baki a farkon musulunci daga lokacin da rana ta faɗi ne zuwa lokacin bacci. Idan mutum ya yi bacci a farkon saukar azumi kenan, farkon maganan hukunce-hukuncen yadda abin yake kafin a sauƙaƙa.
Da afkuwar wasu dalilai da za su jawo ɗin a sauƙaƙa. Amma a farkon magana a lamarin musulunci, idan magariba ta yi mutum bai sha ruwa ba har bacci ya ɗauke shi, ko da ku kafin sallar isha bacci ya ɗauke mutum, to shikenan ba magana ya ci abinci da daddare, ba maganar ya sha ruwa, ba maganar ya kusaci iyalai. To daga baya kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa. Shine abin da mai sharhi yake faɗa nan, cewa idan mutum ya yi bacci ko da da awa ɗaya ne, ko da da sa'a ce, ba mata awa ɗin ba, sa'a ta zamaniya ko sa'a ta falakiya, idan mutum ya yi bacci sannan ya farka, to ba zai ci abinci ba, ba zai sha ba, kuma ba zai kusaci iyalai ba, kamar yadda azumin Ahlul kitabi yake. An ce Ahlul kitabi, kamar Yahudawa kenan ko Nasara, su ake kira Ahlul kitabi. To mu ma da azumin namu a irin wannan siffa aka saukar da shi, ba maganar halatta cin abinci cikin dare. To za mu ji dalilai da hikimomi na Ubangiji da suka sa aka sauƙaƙa wa al'ummar manzon Allah. Shine yake cewa wa kaza kana yantahi waqtul iftari, haka nan lokacin buɗe bakin yana karewa kuma bi salatul isha'i, ko da mutum ba bacci din kuma yayi ba a farkon lokacin da Allah ya saukar da azumi, ko da mutum ba bacci yayi ba, in dai aka yi sallar isha, to shikenan ba magana cin abinci, ba magana shan ruwa, ba magana kusatar iyalai, tunda an riga an yi sallar isha. To Allah Tabaraka wa ta'ala kuma sai ya sauƙaƙa wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka yi magana. Yace a dalilin da ya ku akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiransa Kaisu dan Sirma, da ma wani wasu sahabbai din, kamar musamman Sayyidina Umaru, shi ma yana daga cikin waɗanda dalilin su Allah ya sauƙaƙa wa al'umma saboda abin da ya afku gare su. Allah ya ce to yanzu Allah ya sauƙaƙa muku dare gaba ɗaya bayan an sha ruwa, daga nan har sai in alfijir ya keto ne aka haramta cin abinci ko shan ruwa ko kusatar iyalai, in dai mutum ba a lokacin da mutum yana yin itikafi ba ne. In mutum yana itikafi, to halaccin shan ruwa da cin abinci yana nan a tare da shi, amma iyalai kam tunda an shiga itikafi ba za a kusace su ba. Wannan shine abin da yake magana. Khaffafa Allah, sai Allah ya sauƙaƙa, Allah ya wasa'a, ya buɗaɗa lokacin cin abinci har zuwa ɓullowar alfijir. Lalle godiya matabbaciya mai yawa ta tabbata ga Allah. Haka abin ya kasance, azumin ya zama wajibi a farko, amma a zabi, an ba mutane zabi. In mutum ya so ya azumi, in mutum ya so ma ya ciyar. Da a farkon azumin haka abin yake, an ba al'umma zabi. Sun masara wajiban ainiyan, daga baya kuma sai zama farilla wajiba ta dole akan dukkanin baligi mai hankali mai lafiya mazaunin gari. Kama fi hadisi Salima ta'an, kamar yadda zai zo a cikin hadisin Salima, ya ce wa amma bayan lokacin saumi almashru'i, amma bayanin lokacin azumi wanda yake abin shar'antawa al'ana a yanzu, fa innahu min al-fajr as-sadiq ila ghurubi shams, daga lokacin da alfajir ya bullo ne zuwa kuma lokacin faduwar rana a kowace nahiya mutane su. Kama ya ati fi hadisi Adiyu, kamar yadda zai zo hadisin Adiyu da kuma wanda zai zo bayansa. Wannan shine sharhin da aka yi akan fasalin asalin azumi da bayanin lokacinsa. Hadisin da malam ya fara kawowa a wannan fasali, an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama idza kana ar-rajulu sa'iman فحضر الإفطار فنام قبل أن يفطر لم يأكل ليلته ولا يومه حتى يمسي. وإن قيس بن سرمة كان صائما، فلما حضر الإفطار أتى امرأته فقال لها: أعندك طعام؟ قال: لا، ولكن أنطلق فأطلب لك. وكان يومه يعمل، فغلبته عيناه، فجاءت امرأته فلما رأته قالت: خيبة لك. فلما انتصف النهار غشي عليه، فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فنزلت هذه الآية: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، ففرحوا بها فرحا شديدا. ونزلت: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. رواه البخاري وأبو داود والنسائي. Wannan hadisi daga Bara'u dan Azibu, Allah ya kare da gare shi, yace kana ashabu Muhammadin, farkon lamari sahabban manzon Allah sun kasance, idza kana rajulu sa'iman, idan mutum yana yin azumi, fa hadara al-iftar, kuma lokacin shan ruwa ya zo, in lokacin shan ruwa ya zo, wato lokacin buɗe baki, fanama, inda mutum ya kuskura ya bacci, kabala an yi fitara, kafin ya buɗe baki, lam ya akul lailata, to yanzu ya rufe wa kansa cin abinci da shan ruwa tun da ya riga ya yi bacci, kamar yadda karatu ya gabata ko ce kamar yadda jawabi ya gabata. Wala yawma, kuma har gobe, tunda daren ma ya haramta gare shi, to shikenan har wunin gobe, kamar yadda yake a yanzu ni din ma shine ba za a ci abinci ba. To mutum har daren har wunin ba zai ci ba ta yusi har sai ya kai yamma. To akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa inna Qais ibn Sirmata, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake kiransa Qais dan Sirma, kana sa'iman, ya kasance yayi azumi. Falamma hadara al-iftaru, lokacin da buɗe baki ya zo, a tamra'atahu, sai ya je gurin iyalinsa, matarsa kenan. Fa qala laha, yace da ita: ai inda ke ta'amun, akwai abincin buɗe baki a gurinki? Qalat, sai ta ce: la, babu, babu, walakin an daliku fa adlubu laka, amma ka yi haƙuri zan je in nemo ma abincin buɗe baki. Abinda ta gaya masa kenan. Wa kana yawmuhu ya amalu. To kuma shi wannan sahabi Qaisu mutum ne mai yin aiki da rana, aikin wahala, aikin ƙarfi yake, yana yin aikin ƙarfi a gonarsa. Saboda haka kafin ta dawo ya riga gajiya ta riga ta kama shi. Ka san gajiya yadda bacci yake zuwa wanda ya gaji. Saboda haka gajiya ta riga ta kama shi, sai fagalabar wa aina, sai bacci ya ɗauke shi. Shine ayyasta amilu fi zara'atihi, a cikin gonarsa yake yi. Da annahu ansari, domin shi mutum ne dan Madina, yana da gonaki da yawa. Saboda haka wannan bawan Allah sai ya bacci kafin dawowar matan nan tasa. Da ya bacci, faja'at imra'atuhu, sai matar tasa ta dawo. Bayan ta dawo ta same shi na bacci. Kala, sai take cewa: kai batallaka, lalle zaka sha wahala kuwa, wannan azumin gobe sai ya baka wahala. Shine fassarar kai batallaka, ba asarin khaiba ta tabewa take nufi ba, ma'ana lalle gobe akwai wuya, gobe zaka sha wuya. Shine kai batallaka, zaka sha wahala ƙwarai da gaske. Domin ta san gashi ya sha wahalar aiki, gashi bai ci abinci ba, bai yi komai ba, bacci ya ɗauke shi, ta tabbata gobe akwai wahala a tare da shi. Wani ya an rawaita cewa annaha aika zanu, ta ma farkar da shi, ta tashe shi daga baccin, liya akula, dan ya ci wannan abincin. Take ta shiga abinci na kawo. Fa ba sai ya karɓa ya ci, khawfan min Allah ta'ala, saboda jin tsoron Allah, saboda ya san in an riga an yi bacci to babu magana kuma a ci abinci. Haka dokar Allah take a farkon lamari kafin ya sauƙaƙa. Saboda haka ta gaya masa. Falan manta sufar naharu, to ba kaga ya zarce kenan, zai yi ainihin wato dore kenan, kamar yadda muke faɗa da Hausa, yanzu azumin sa dore zai yi, bai ma sha ruwa ba kenan a azumin da ya saboda haka gobe ga aiki ga rana. Saboda haka da gari ya waye ya ci gaba da yin azumi, bushiya alaihi, sai wahala ta sa aka sumar da shi, ma'ana sai ya suma. Saboda haka suma ya riga ya yi saboda wannan wahala ƙwarai da gaske da ya shiga.
Saboda aikin da yake yi a cikin gonarsa, wannan ta sa ya suma. Ganin haka sai aka zo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari: ya Rasulullahi, ga abin da ya samu Kaisu, kaji kaji yanda aka ya Rasulullahi, amma yau wahala ta sa ya suma. Shine ko dukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, aka ga ya manzon Allah wannan. To a zamanin manzon Allah ne Allah yana saukar da aya, ya sauke abin da ya so, ya dora abin da ya so, ya sauke abin da ya so, ya saukar da abin da ya so, tunda annabi yana raye. Shine fa nazala hadhihi al-ayatu, sai wannan aya ta sauka. Allah ya ce to daga yanzu, daga kai Kaisu da sauran sahabbai da ma sauran al'umman manzon Allah gaba ɗaya, yanzu sauƙi ya samu. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. Yanzu an halatta muku da wato an halatta muku haɗuwa da iyalanku ma, ba ma magana cin abinci ba, bayan magana cin abinci da shan ruwa, an halatta muku haɗuwa da iyalanku ta aure, ila nisa'ikum, zuwa matayenku, an halatta muku kwa iya tarawa da su. Farihu biha, sai sahabbai suka yi farin ciki da wannan aya, farhan shadidan, farin ciki mai yawa mai tsanani. Wa nazalat, sai aya ta gaba ma ta sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kulu wa sharabu, kwa iya ci kwa sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, hadde farin zare ya bayyana a gare ku, min al-khayt al-aswadi, daga cikin bakin zare, hadde farin zare ya bayyana daga bakin zare. Anan ana nufin farin zare bullowar alfijir kenan, wuni ya taho kenan, rana ta taho fitowa in alfijir ya bullo, domin daga bullowar alfijir zuwa bullowar rana ana samun sa'a guda ne. To har lokacin da alfijir zai fito shine farin zare a nan ya bayyana daga cikin bakin zare. Bakin zare dare kenan. Shine wa uhilla lakum kullu shay'in, sai aka halatta musu komai, min al-ghurubi ila al-fajr, tun daga faduwar rana zuwa ainihin wato fajar, wato bullowar alfajir. Rawahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisi Imam al-Bukhari shi ya rawaice shi, haka Abu Dawud ya rawaice shi, haka Imam an-Nasa'i ya rawaice wannan hadisi. To kaji asalin yadda azumi yake a farko, a dalilin wasu Allah ya sauƙaƙa, kuma da haka Allah ya ƙara abinsa, kuma yana saukar da shi ne tadrijan. Wa fi riwayatin kana an-nasu ala hadin nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallu al-atmata haruma alaihim at-ta'am wash-sharab wan-nisa'u wa samu ila al-qabila. Fakhtana rajulun nafsahu faja'a ma'a imra'atihi وقد صلى العشاء ولم يفطر، فأراد الله أن يجعل ذلك يسرا لمن بقي ورخصة ومنفعة، فقال سبحانه وتعالى: علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، الآية. A wata ruwaya, mutane sun kasance a zamanin manzan Allah, ya ce kanan nasu, ana nufin sahabban manzan Allah kenan, ai kana sahabu Rasulullah, shine kana nasu ala hadin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama idan sallu atmata, mutakar sun yi sallar isha, in dai a cikin watan Ramadana ne, in dai sun sallaci isha'i, ita ce atma. To daga sallar isha fa haruma alaihim at-ta'am, an haramta musu abinci, ko ku abinci ya haramta a gare su, washarabu, abin sha ya haramta gare su, wan nisa'u, tarawa da iyalai ta haramta gare su, wa samu ilal qabila. Daga bayan sallar isha shikenan an kamar an yi sahur ne kawai, wucewa za a yi. Kaga mu a yanzu haka ne, mu dore kenan ma a yanzu. Yawa, a yanzu dore kenan mu a ce mutum daga bayan sallar isha ba zai sake cin abinci ba, zai sake sha ba sai gobe da magarba, to dore kenan. To su haka abin yake a zamanin farko, a farkon lamari. Saboda haka ilal qabila har zuwa gobe shikenan haka ake dorawa. To yanda lamari yake, faktana rajulun nafsahu, sai wani daga cikin sahabbai sha'awar iyalinsa ta kama shi kuma ya kasa haƙuri. Ba lalata ya ba, amma dai ya saba dokar da aka aji, shine fasatana din, ya tara da iyalansa a cikin daren azumi. Wato shine abin da yake faɗa.
Fajama amra'atu, kaga anan ya fassara kenan abin da yazo gaba, ya fassara makatana din da ya aka kama a zahiri ya ha'inci kansa. Me yayi? A tarawa ya da iyalansa. Wa qad sallar isha, bayan ya riga fa ya sallaci isha. Wato tunda ya riga ya sallaci isha, mafahumi anan ci da sha da kusatar iyalai sun haramta gare shi. To amma sai ya je ya tara da iyalansa, kaji ko ya sallaci isha. Walam yufdir, kuma ba wani dalili ne ya jawo na cin abincin ba, doka ta rufe masa cin abinci, shine walam yufdir anan. Sharhin da ya kawo ce hiya wa ma qablaha kalima, wato jumlatani haliyatani, ai inna zalika rajul, wancan mutum, jama'a amra'atahu, ya tara da iyalansa bayan da salatul isha'i, walam yakun hina zaka muftiran, a lokacin kuma an riga an rufe cin abinci, ko kuwa bai ma ci abincin ba har ishar ta yi. Eh, bai ma ci abincin ba har ishar ta yi, kuma an rufe, kuma ba halatta masa cin abincin ba tunda an riga ya wato isha ta yi. Ba mai cin abinci bane limaradin, saboda halaccin rashin lafiya ko gairi ko waninsa, ma'ana a lokacin da cin abincin ya haramta a gare shi, ba halal bane. Akwai abin da yake sawa ko da a watan Ramadana a halatta mutum cin abinci. Uzuri, uzirin karibin ake faɗa ko uzirin, akwai a azaru waɗanda suke halattawa ko da a ranar Ramadana ɗin ma na yanzu da muke ciki. Abin da zai halatta a ga mutum da ranar Allah yana cin abinci, yana shan ruwa, kuma yana kusatar iyalai ɗin da rana kuma a Ramadana. Ai akwai ilgazi da malamai suke yi da daɗewa. Ina ce da daɗewa, muna nufin wala Allah a cikin shekarunmu tun bayan bayan shekaru da yawa, akwai ilgazi na malaman fiqh da suke yi. Abin da ake kira ilgazi, a kawo wani abu wanda yake akwai sarƙaƙƙiya a ciki, kaga kamar ma sabo aka yi, amma ba sabo bane, a baka wani abu ɗaurin gwarmai, ta yaya za ka fidda shi? Shine abin da suke faɗa su malaman, ce wani ba mu labarin hukuncin wani mutum baligi, baligi ne, da watan Ramadana kuma da rana ya kashi a masallaci. Kaga ɗaya kenan. Ana riƙewa haka malaman suka ce wani mutum ne a watan Ramadana kuma da rana ya kashi a masallaci, kuma ya yi fitsari a masallaci, kuma ya yi jima'i da matarsa a cikin masallacin, a masallaci ba, kuma ya rushe masallacin, kuma ya kashe limamin masallacin, kuma ya sayar da ladanin masallacin, kuma ba shi da laifi a gurin Allah ko ɗaya. Eh, Allah saka da laifi. Eh, wannan wani ilgazi ne na jin a wajen 1991 muka sami ilgazin nan, muna karatu a gaban Shehi Man Sa'u. An gane ko? To wannan wani mutum ne? Sai ka warware mana yaya, waye wannan? Wani mutum ne wannan? To a gurguje, shi mutumin wani magidanci ne ya yi tafiya. Da ya yi tafiya, watan azumin Ramadana ya kama, baya gari. Kuma bayan azumi ya kama, sai aka mai da wani kango nasa gurin sallar asham da sallar isha. An gane ko? Tunda kangonsa ne, ai sai da izininsa, ko ba haka ba? To ɗansa sai ya ce bai yarda a yi sallar isha da sallar asham a gurin ba. Sai suka fara rigima da limamin sallar. Da tsautsayi liman sai ya make yaro, sai yaro ya mutu. Kuma ashe ladanin ma da yake kiran sallah a wannan kango nasa, shi mutumin bawan shi mutumin ne, bawansa ne.
To bayan Allah ya yi tafiya ya dawo, kai dai ka san duk tafiyar da take ta kai mil 48 ya halatta a iya cin abinci ko? Wa ma kana minkum maridan aw ala safarin. To kaga ayar Qur'ani ta fara fitan ma da shi, shi matafiyi ne. To sai ya dawo daga tafiyarsa baya azumi. Da ya zuwa shi ana wato wani kaman biki a cikin gidansa, ko kuma gidan nasa mai faɗi ne, matarsa ta gama al'ada ɗazu 12 rana, ta yi wanka, ta gama al'ada. Daman wadda ta tashi da al'ada ai da safe ai ba ta azumi. To ta gama al'ada kuma ta yi wankan haila, sai ya zo ya sauka a wannan kango nasa, saboda gidan ya cika da baki ko da makamancin haka, sai ya tona rami a cikin kangon nasa ya bayan gari. Ka taba ganin bayan gari ba bawali? Eh, to ya bawali a ciki kuma ya bayan gari a cikin kangon nasa. Shi bai san ma an mai da shi masallaci ba. An gane karatu? Saboda haka sai yana cikin wannan kango nasa, sai ya ce shi fa ya dawo daga tafiya baya azumi. Sai ta ce, yo ai mai gida, ni ma ɗazun nan ne wankan al'ada, ni ma ba azumin nake ba. Sai ce ki kawo mun abinci. Ta kawo masa abinci, ya ɗebi girki, ya sha ruwa, kuma ya tara da ya ta a wannan gurin. Kaga duk waɗannan ayyukan ba wannan kango aka yi wannan. To bayan lokaci sai ce ina ɗansa? Sai aka ce ai ɗansa ya rasu. Me ya faru? Sai aka ce ai bayan azumi ya kama wannan kango naka, an zo an fara sallah, ya zo ya hana, ya ce bai yadda ba. Sai suka fara rigima da mai jagorantar sallar. Tsautsayi mai jagorantar sallah ya make shi, sai ya mutu. Yanzu ma yana riƙe a gurin hukuma, an ce ana jiran ka, in baka yarda ka ɗau a baka diya ba, to za a zartar masa da hukuncin kisa. Yace ba zan karɓi diya ba, kashe shi. Kaga ya ba da dama a kashe liman ko? Da ya yarda ya karɓi diya, ai ba za a kashe shi ba. Yace a kashe liman, sai a kashe liman. Yace to ina bawansa? A ce ai bawan da shi ma aka fara rigimar, shi ya fara jangolo rigima. Yace to yau sayar da shi zan yi. Kaga ya sayar da bawa, ya kashe liman. Sai ya ce to kangon gaba ɗaya ma a ruguje, sabon gini zan yi. To kaga wannan shi ake kira ilgazi. Duk masala ta fito ai ko? Ba shi da laifin kawai. Ya ci a cikin azumi, ya sha a cikin azumi, ya yi jima'i a cikin azumi, ya yi kashi a cikin masallaci, ya yi fitsari, ya ruguje masallacin, ya kashe liman, ya sayar da ladan. Ba shi da laifi ne mai uzurin kariba. Yana jin tun a cikin Ashmawi ya muke buga wannan ilgazin ko? Karatun cikin Ashmawi ne. To ya zamana ba wani ɗaya daga cikin waɗannan uzurrurruka ba ne. Ba ɗaya daga cikin wannan uzurrurruka ba ne. Shi ne wa zalika rajulu, wanda ya kusaci iyalin can nasa a cikin dare, wanda Allah ya sauƙaƙa saboda dalilinsa, shine Sayyidina Umar. Wa zalika rajulu huwa Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ne a dalilinsa aka sauƙaƙa. Shi wanda Allah ya saukar da ayar a dalilinsa, ba ana nufin mutumin da muka yi buga ilgazi a kansa ba. Yawwa, shine kana shi sai na Umar yana jan hira a gurin manzon Allah, yusammiru ma annabi sallallahu alaihi wasallam, yana hira tare da manzon Allah. Faraja ila baiti, ya dawo zuwa gidansa, wa aradan mar'atu, ya kusaci iyalansa. Fa qala lahu, sai da shi ita ta riga ta yi bacci. Yace to ai ni ban yi bacci ba a lokaci. Ya afka gare ta. To haka ma Ka'abu dan Maliku shi ma irin wannan ta afku gare shi cikin dare din. Fa kana amalu kuma zalika sababan wannan aiki nasu, aikin Sayyidina Umar da shi Ka'abu dan Maliku, dalilin su ne Allah ya sauƙaƙa wa al'umman manzon Allah. Shine litakfifi, dan sauƙaƙawa, bi alati waqtil ifdar, Allah ya fada lokacin cin abinci. In dai rana ta faɗi, to a iya cin abinci daga nan har kullowar alfijir. A dalilin waɗannan sahabbai haka Allah ya shirya. Allah ya saka musu da alkhairi su waɗannan sahabbai. Shine ilal fajri, zuwa kullowar alfijir. To wannan kenan. Mun dawo cikin matanin littafin. Fa arada Allah an yaj'ala zalika yusran, sai Allah ya yi nufin ya sanya hakan ya zama sauƙaƙawa liman baqiya, Ga dukkanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka rayu suka wanzu, gashi mun samu wannan arzikin. Wa rukusatan, Allah ya kawo sauƙaƙawa, rahusa kenan. Wa manfa'atan, abin ya zama amfani. Fa qala subhanahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Inji Allah. Allah ya ce ina fasana na san a cikin ku akwai waɗanda suka ɗan tsallaka iyakata, suka yi wannan abu. Asali da Sayyidina Umar da wato shi wancan sahabi da muka faɗa aka Abu dan Malik, Allah ya ce mun san kun yi haka. Alima Allah, Allah yana sane, annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kun saba a cikin dare, amma fataba alaikum, ni na yi gafarta muku. Kaga fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tuban ku. Wa'afa, kaga bayan tuba kuma wa'afa an ku kuma yi muku afuwa, ba komai yanzu. Har zuwa ƙarshen aya, shine al'aya. Har zuwa ƙarshen aya. Ƙarshen aya ai ta yi a fal'ana bashiruhunna. To a yanzu shari'a ta halatta muku kuwa iya tarawa da iyalanku. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya halatta muku na jin daɗi da iyalanku da kuma neman zuri'o'i ta iyalan naku, shine ma kataballahu lakum, abin da Allah ya halatta muku. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har dai farin zare ya bayyana daga gare ku, min al-khayt al-aswad, daga bakin zare, dare kenan, min al-fajr, zuwa kullowar al-fajr. Allah ya ce summa atimmu siyama ila al-layli, shine cika san aya, shine ku cika sa azumin ku zuwa dare. Anan ko ba sa shan ruwa sai dare yayi. Anan abin da Allah ke nufi ila ghurubi shams, in dai rana ta faɗi a inda kake kana azumi, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, azumin ka ya riga ya kawo. Karka ce ai sai ka ga duhu. Ila layli ɗin nan ila ghurubi shamsi shari'a take magana, shine layli ji Allah. Wala tubashiruhunna, amma Allah ce kada ku kusaci iyalanku a cikin daren watan Ramadana, wa antum akifuna fil masajid, matakar kuna yin itikafi a masallaci. Shi haramcin kusantuwar iyalai a cikin watan Ramadana yana nan idan mutum itikafi yake yi, ba zai kusaci iyalansa ba. Kusata ta aure ake nufi, ba kusata ta tattaunawa ba, ta hira. Wannan karatu ne a cikin Suratul Baqara aya ta 187. Haka al'amuran sai kasance al'amarin azumi da Allah ke sauƙaƙawa al'umman manzon Allah. Sai hadisi na gaba, an Salamata bin al-Aqwa radiyallahu anhu qala lamma nazala hadhihi al-aya wa 'ala alladhina yudiqunahu fidyatun ta'am miskin, kana man arada minna an yuftira wa yaftadiya fa'ala hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha faman shahida minkum ash-shahra falyasum fa nasakha laha. Idan mun koma aya da muka baro wadda take magana a ci abinci a sha hadde wato dare ya bayyana daga rana ko rana ta bayyana daga dare, to sahabbai sun ci gaba da haka. Shi ne fakuru su sahabbai a lokacin da wannan aya ta sauka, kamar yadda Salamatu dan Akawu ya faɗa yake cewa lamma nazala hadhihi al-ayatu, lokacin da wannan aya ta sauka, wa alal ladzina yuqiqunahu fidyatun ta'am miskin, ya halatta ga waɗanda ba su da ikon yin azumi, wanda ba su da ikon yin azumi. Kaga nan wa alal ladzina yuqiqunahu fasarata wa alal ladzina la yuqiqunahu take ne, waɗanda ba su da ikon yin azumi saboda rashin lafiya ko saboda tsufa kamar dattijo ko dattijuwa ko wanda yake da larurar rashin lafiya dawwamammiya, a kansu wannan aya take magana. Dattijan da ya riga ya tafarkwashe ba zai, tunda tsufa cutar da ba a warkewa ce. Dattijuwa ko dattijo ko mai rashin lafiyar da ba a tunanin warkewa, To wannan kullun ciyarwa zai in ya samu abin ciyarwa. In ma ya buga ya buga ya rasa abin ciyarwa, shari'a sai ta yafe masa. To shi su farko da ayar, yadda sahabbai suka fahimta, zaɓi ta bayar kafin a soke ta. Mutum lafiyarsa garau, tunda an ce wa alal ladina yuqulu fidyatu ta'amu miskin, mutum lafiyarsa lau, ba ko ya ba rashin lafiya ko ba tafiya ba, mutum sai ya ciyar kawai. Shine abin da Salamatu dan aka waye ce lokacin da wannan aya ta sauka akan haka sahabbai suka fahimta. Sai ya zama da halayyarsu a lokacin, kana man arada minna an yufdira, wanda dai ya ga dama ya ci abincinsa, wata dai ya ba da abinci, fa'ala, sai yayi. Hatta nazalat al-ayatu allati ba'da, sai da wannan aya ta bayanta ta sauka. Allah ya ce fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda duk ya halarci watan Ramadana. Anan shahida ana nufin wanda Allah ya kawo shi watan Ramadana kwana 29 ɗin nan ko 30, matuƙar mutum yana da lafiya, yana mazaunin gari, ba mace mai haila ba, ba mai jinin nifasi ba, ba ta farkushe zan tsoho ba, to lallai wanda ya halarci irin waɗannan kwanaki ya azumci wata Ramadana. To daga nan babu maganar zaɓi ga wanda yake da lafiya. Fa na sakarha, sai ta soke wata aya. Domin a farko fakanu fi tadr Islami mukhayyiri, ababan zaɓi ne, ko dai mutum ya azumi ko ya ciyar ya ba da fidiya. Hatta nazalatul ayatu saniya, har wannan aya ta biyu ta sauka, fa nasakatul ayatul ula, sai ta soke aya farko. Wa sara sawmu fardan ainiyan, sai azumin ya zama farilla na ainihi, ala kulli hadirin, akan duk wanda yake mazaunin gari, qadirin alaihi, yana da iko akan azumi din. Wa ala hada, wa akan wannan ne malamai suka tattauna, gamayyan malamai akan haka suke. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce laysatul ayatu mansuka, ayar da ta ce wanda ba shi da ikon azumi ya ciyar ba soke ta aka yi ba, har yanzu tana aiki, amma akan tsofaffi kamar yadda muka yi magana, ko marasa lafiya da wani. Inna ma hiya fi shaykil kabiri wal mar'atil kabira, aya tana aiki har yanzu akan shekul harim alan kudu suka kira shi. Wasa ya ci zalika fil fidya, bayanin zai zo a cikin maganar fidiya. Wa min hala yattabi, daga nan ne bayani zai bayyana annahu la wujha, ba wata hanya cikin abin da wasu suka tafi da fassarar cewa mai lafiya lau zai ci gaba da cin abinci, ko kuma ayar an soke ta. Ayar ba a soke ta ba, tana nan akan tsofaffi kamar yadda karatu ya gabata. Ina fata ana bibiya ko? Ya kana man arada minna an yufdira wa yabtadi fa'ala hatta nazalat al-ayat ayatu allati ba'daha faman shahida minkum shahra falyasum fa nasakhaha. An Adi bin Hatim, daga Adi dan Hatim, Allah ya kare da gare shi. Qala, Adi dan Hatim ya ce lamma nazalat, da wannan aya ta sauka, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, qultu ya rasulullah inni aj'alu tahta wisadati iqalaini, iqalan abyada wa iqalan aswada, a'rifu al-layla min an-nahar. Wannan nassin shi kuma yana nuna koda mutum yana jin larabci, shi nassi na hadisi ko na ayar Qur'ani sai ka samu malamai da za su yi maka bayani akan mai wannan nassi yake nufi. Iya zarallar zahirin larabci ake nufi ko akwai ma'ana? Iya zahirin luga, domin akwai abu da yake da wato majazi, akwai abin da yake da haƙiƙa. A cikin luga ta larabci, musamman ilimin balaga, akwai abin da ake kiransa majazi, akwai abin da ake kiransa haƙiƙa. Wani abu majazan ne, majazan ne, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin daren watan Ramadana za ku iya ci, za ku sha, har dai farin zare ya bayyana daga cikin bakin zare. A nan abin da nassin yake nufi ba, bakin zare dare kenan, farin zare rana kenan. Amma Allah sai ya magana akan maganar bakin zare Da farin zare. To wannan sahabi da za mu karanta maganarsa a yanzu, ko mu karanta za mu fassara wannan hadisi na Adi dan Hatim, sai ya ce lokacin da aya ta sauka, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai na je gurin manzon Allah. Shi abin da ya fahimta kawai sai ya aje zare, zare na gaske, sai ya aje shi, ya aje fari a nan, ya aje baki a nan a ƙarƙashin fulansa. In an jima sai ya buɗa ya gani wancan farin ya fara bayyana ko bakin ya fara bayyana. Ya ci abin da ya ɗauka kenan. Sai ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, inni aj'alu tahta wisadati, ni a ƙarƙashin matashin kaina, fulo kenan ko, na aje iqalaini, wasu da baibayi guda biyu, iqalan abyad, ɗaya da baibayin fari ne, wai kalan aswada, ɗaya da baibayin baki ne. A arifin laila minan nahari, ta nan nake ganewa gari ya waye ko bai waye ba. Ina ci gaba da abinci na har sai na gane wannan fari ne, wannan baki ne. Shi abin da ya fahimta kenan. To kaga ba haka hukunci yake ba, sai an bayani ka. To dama kowace luga tana da irin wannan. Shi yasa kullum idan mutum bai je gurin malamai ba ko kuma son zuciya ta ɗauke shi, ƙarara ya san ma'ana abu, sai ta ke ce waccan ake ne, saboda luga ce. Wane ne yake ba mu labari ne a cikin littattafai ne irin na hikayoyi na kaifafa zukata ko makamancin haka, an ce wani wanda yake ba Bahaushe ba ne sun yi rigima da wanda yake Bahaushe. To Bahaushen ya fi shi ƙarfi gaskiya, amma sun dai fafata gaskiya, an yi kare jini biri jini. Shi wancan wanda ba Bahaushen ba ya kagara a raba faɗa, ya kagara a raba faɗa. Saboda haka sai aka zo aka ɗan raba faɗa. To shi Bahaushen ya riga ya yi zafi, shi kuma wancan wanda ba Hausa yake ji da yawa ba, sai aka ce ka je ka bashi baki, ka je ka bashi baki. Kaga a nan majazi ne, ana so a gaya masa majazan ne ko? Aka ce je ka ka bashi baki, shi kuma wanda za a ba baki din ya riga ya yi fishi, shi kuma ta ka je bashi baki. Kaga fasa kawai sai zo miƙa masa baki, kaga sai tsammanin wani rai ne kawai sai kutuɓe shi. Kaga a nan bashi baki na hakika ake nufi ko na majazi? Na majazi ake nufi. Kuma shi sai kawai sai mika bakinsa, shi ko ya naushe shi. Kaga rigima ta sake tasowa. To shi ma wannan sahabin ka kula, bakin zare na'am da farin zare a nan na majazi ne, amma hakikar magana dare da rana ake ne. To shine manzon Allah ya ce ba haka ba ne, ana nufin dare da rana ne. Zada fi riwayatin, ya ƙara a wata riwaya, faja'altu anzuru fil layli, a cikin daren nake kallon waɗannan zarurruka, fala yastabinu li, sai abin ya kiba yana gare ni. Faqala alayhi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna wisadataka la aridun, ai wannan wato matashi naka abu ne wanda yake mai bijirowa, inna ma huwa sawadul layl, duhun dare ake nufi, wa bayadun nahar, da kuma farin wuni. Shine alwisada, abin da ake kiran wisada a nan, abin da ake sawa a ƙarƙashin kai, mu muna kiransa matashi. Shi kuma iqalu da baibayi ake ne. Fa kana Adiyu ya ja'alu iqalaini, shi Adiyu dan Hatim yana sa waɗannan da baibayi guda biyu a ƙarƙashin matashinsa, wa yanzu lahu ma fala ya'riful fajr, amma ba zai iya ganewa alfajr. Falamma sami'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi yana irin wannan, kana lahu, sai manzo Allah ya ce inna wasadaka laridun, ai wannan wato matashinka mai bujuro kawai dai kaka abu ne, matashinka ya bujuro ne tsakanin wannan zarurruka naka. Abinda ake nufi dare da rana ake nufi. Innamal muradu sawadul layli wa bayadun nahari, iji manzon Allah. Wali muslimin, akwai a cikin hadisin Imam Muslim, lamma nazala, da wannan aya ta sauka, wakulu washrabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, kana ar-rajulu idza arada an-nawma, su wasu ma daga cikin wasu sahabbai ɗin mutum yana nufin ya bacci, rabada fi rijlihi, sai ya daura zare a kafarsa fari, wa khaydan aswad, sai ya daura wani ma daura bakin zare yake a kafa, wani su a wasu kuma a kafa suke, wanda a shi a ƙarƙashin matashi yasa. Amma wasu daga ciki kafin a yi musu bayani A kafa ma suke ɗaurawa, sai suke duba ma shin ya dawo fari ko ya dawo baki. Fala ya zalu ya kula, sai mutum ya ci gaba yana cin abinci yana sha har sai ya ga bayanin farin zai. Fa anzalallahu, sai Allah ya ce min al-fajr, ai kullowar al-fajr ake ne. Fa alimu, sai suka san annahu yudhi'u bidhalik al-layl wan nahar, ana nufin hasken dare da rana. To wannan kenan. Shine ana nake cewa kaga waɗannan fa larabawan ne ma waɗanda sun an faɗa suna ji. To ya ga wanda yake kuma ba balaraban ba, kaga dole sai an nemi malamai kenan. Eh, sai an nemi malamai. An Umar radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza aqbala al-layl wa adbara an-naharu wa ghabat ash-shamsu faqad afṭara as-sa'im. Daga sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza aqbala al-layl, in dai dare ya tunkaro, in dai dare ya tunkaro, wa adbara an-naharu, wuni ya tafi, wato mukutarin magarba ya shiga kenan ake nufi. Wa gabati shamsu, rana ta ɓuya, gaba ta ɓuya ga daga gare ku, amma a wasu gurin fa ta yamma a can take fitowa kuma sannan nan gaba. Mu da Hausa muna cewa rana ta faɗi, ai rana ba ta faɗi, ai rana ta faɗa ya bai lalace. Yawa gaba, in rana ta ɓuya, faƙada a faɗar sa'i, to shikenan a faɗar sa'i mai azumi ya sha ruwa. Kaga wata balagar larabci ta manzon Allah. Annabi anan cewa idan rana ta ɓuya, faƙada a faɗar sa'i, mai azumi ya sha ruwa, ko bai sha ruwa ba ya sha, ba azumi. Kaga wasu da suke ɗauka cewa sai dare yayi, wani sai ya je yayi sallah sannan ya dawo, wai dai a cika salada. Ba wani lada da zaka san ƙara samu cikakken ladan ka ma gaggauta buɗe baki. Yana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaggauta buɗe baki da jirkinta sahur, yana daga cikin sunnar Manzon Allah. Shi sai ya ce a fadar saimu, a saimu a fadar kawai mai azumi ya sha ruwa, inji sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ai da kala wakati fi arihi fa hadisi adiyin, hadisin adiyu ɗin nan ya bayyana farkon lokacin da ake ɗaukar azumi, shine wato lokacin da alfijir ya bullo. Hadisin Sayyidina Umar kuma wannan ya nuna mana lokacin da azumi yake cika, ma'ana lokacin da azumi ya ƙare sai dai a shirin na gobe. Da wannan hadisi na Adiyu da wannan hadisi na Sayyidina Umar duka sun nuna mana haka. Rawa hadhihi thalathata al-usul al-khamsa, waɗannan hadisai guda uku da muka kawo su, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Nasa'i duk sun rawaito wannan hadisi. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: kana lin-nabi sallallahu alaihi wasallama mu'allinani, Bilal wa ibn Umm Maktum al-a'ma, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: inna Bilalan yu'adhdhinu bilaylin, wa kulu wa shrabu hatta yu'adhdhina ibn Umm Maktum. Qala: ولم يكن بينهما إلا أن ينزل هذا ويرقى هذا. رواه الشيخان. Wannan hadisi shi kuma yana bayani lalle al'ummar musulmai, musamman wanda yake jagora a sallah, limami ne mai jan mutane sallah, ko wanda yake kiran sallah, to Allah ya dora musu aikin lalle su kula da lokacin shigar sallah. Kowace sallah su kula da lokacin mukutari na azahar, la'asar, magariba, isha, su sanya ya lokacin sallah yake. Wannan hadisi ya wani lokaci ne ya cancanta a daina cin abinci in azumi ne, wani lokaci ne ya kamata a kirawo sallah, domin akwai kusakurai da ake samu cikin wata Ramadana da yawa. Wani lokaci sai alfijir din ya keto ma sosai, sai ka ji bayan alfijir ya keto kuma sannan wani zai kira a salatu. Su ko mutane sai su ce ai wancan masallacin suke bi, za su dinga cin su da sha, ba za su daina ba tunda ba wani masallaci, ai masallacin da suke itikadi da shi. Wala Allah ladanin bai san mukutari ba, bai san falaki ba.
Kaga ya sa ka ci abinci da rana. Sannan a ɓangaren shan ruwa kuma nan ma da yawa wani lokaci mukutari bai shiga ba, da an yi ɗan lullumi, an yi duhu-duhu, kawai wani sai ya kama makirfon ya lafta muku kiran sallah, saboda bai san lokaci ba kuma bai tambaya ba. Amma yanzu Allah ya hutar da mu fa a lokacin nan, ga kalandu nan, ga gidajen rediyo nan suna bayani, sun fita haƙƙin limamai wanda bai san falaki ba, sun fita haƙƙin ladanai wanda bai san falaki ba. Yanzu misali yau sallar isha ƙarfe nawa za ta shiga misali? Kaga sai ƙarfe 8 da minti 3. Duk wanda ya sallar isha a yau a Kano nake nufi, dan mai kallo na Abuja ko a Lagos kai tsamanin da shi nake. Ina magana ne a falakin mu na Kano a yau 26 ga watan Mayu, tunda da irin wannan wata take tafiya. Duk wanda ya sallar isha ita da iqama ƙasa da 8 da minti 3 ya iqama, to ya yi sallah ne a ƙasan kafin mukutari ya shiga. To shi sa a nan hadisin wato Abdullahi ɗan Umaru yake ce, ya ce ma annabi yana da ladanai guda biyu. Za ma a ƙara maka, akwai wani ladanin wanda ake kiransa Abu Mahzura da kuma Sa'adul Qurazi. Ladanan annabi kala huɗu ne, amma mashahuransu guda biyu ne. Na farko Bilalu, Bilalu mai kiran sallah, kowa ya san wannan. Akwai Ibn Ummu Maktum, wannan makaho wanda sunansa Amru dan Qais al-Amiri, wanda sura ce guda da shi, suratul A'ma, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana da waɗannan ladanai guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shi in a wajen sahur ne, kada ku daina cin abinci sai in Ibn Umm Maktum ya kira wa sallah, domin shi sai an gaya masa mukutari ya shiga. Shi kuma Bilal yana ɗan kira da wuri. Shine mazmunin wannan hadisi, saboda ni ma ina kallon lokacin mu ya danno. Eh, lokacin namu ya danno, kada mu shiga lokacin kuma muwa. Saboda haka ya ce inna bilalan yu'adhdhinu bilailin, Bilalu da daddare yake kiran sallah. Fakulu sharbu, kwa iya ci ku sha har sai Ibn Umm Maktum in ya kirawo sallah, domin shi sai an gaya masa. Kaga a nan ana nufin wato idan mutum bai sani ba ya tambaya. Babban hadari mutum bai sani ba kuma bai san bai sani ba kuma baya so ya tambaya, shine babban hadari. Kuma wannan ba wai iya ladanai kadai ba, har masu jan sallah din wasu wallahi ba su da ilimi a cikin sanin lokaci. Sai ai taka tobara ana sallah, ita ko sallah in kai ta lokaci bai shiga ba, a dungura kai sallah ba ta yiwu ba. Allah ya saka shi man Tijani bin Usman ya ce da kai sallah minti ɗaya bai shiga wannan fitarin ta ba, gara ka bari in ta wuce ka rama, domin akwai babu ramuwa, akwai amma babu ramin rigegeniya, babu rige, amma akwai babu ramuwa. Saboda haka muna nasiha ga al'umman musulmai masu sauraron mu a kafafe daban-daban na isar da saƙon manzon Allah, domin karatu ne na duniya kamar da muke faɗa a kullum, da ladanai da limamai da na'ibai da duk wanda zai ja mutane sallah, lalle ya tabbata ya san lokacin sallah ya shiga sannan zai yi. In ba haka ba akwai matsala. Sallar nan ita ta rage mana. Allah ya karɓi ayyukanmu war wasu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.